Yana daga cikin tafarkin ahli sunna wajen tabbatar da aƙida ko rashin jayayya da 'yan biɗa. Ba sa muƙabala da 'yan biɗa. Ka zo ka ce kana son muƙabala, sai a ce a ai kai ka bayyana dan biɗa ne. Amma yau ne wane ya bayyana, sai aka ji shi akan kuskure ko akan biɗa, sai a je a mai nasiha, shine zaman da za a yi da shi. Amma ya riga ya yi kamari yana yada biɗa shi, dan me za ku yadda ya zo ya amfani da structure ku da makarantar ku da da'awar ku da mimbarin wa'azin ku ya zo ya yada biɗa shi duk a ji shi? Ahli sunna ba sa yin haka. Sannan ba sa zama tare da 'yan biɗa suna hira. Don haka ku kiyaye, in har ka tafi karatu a ABU ko BUK ko Dan Fodiyo ko University Ilorin, Faculty of Arabic Islamic Studies ko Faculty of Sharia, ga wani dan biɗa a department ɗinku, kada hira ta haɗa ku da shi. Ka zage yadda yake, baka da buƙata sai ya taimaka maka wurin assignment, baka da buƙatar shi. Riya waye an haɗe, barka da asuba, an fito lafiya lafiya lau, kenan, kowa ya gaban shi kawai, ba abin da ya haɗa ka da shi. Don me? Domin ɗan biɗa ne, in ka sake zai kurɓa maka koda da bakin ƙoƙo ne. Au sama'i kalamihim, idan 'yan biɗa suna wa'azi ba a sauraron wa'azinsu, ku kiyaye. Suwaye ba sa sauraron wa'azinsu? Ɗaliban ilimi da mutane gama gari. Amma malamai su suna sauraron 'yan biɗa, ku bambance. Shi yasa mun karanta a nan a muqaddimar Sahihi Muslim, a inda al'imamu Abdullahi, al'imamu Sufyan Thauri ya ce wa ɗaliban shi, ku daina sauraron wa'azin wane in yana yi. Sai suka ce, to amma ala gafarta malam, ai mun ga kai kana saurare. Sai ce, ni da ku ai ba ɗaya bane. Saboda haka ku kiyaye jama'a, ɗaliban ilimi ba sa sauraron ɗan biɗa in yana wa'azi ko in yana karatu ko in yana tafsiri ko in yana karatun hadishi, duk ba a sauraren shi. Sai dai in ɗan biɗa yana karatun shi, to malamai suna sauraren shi, don su malamai sun san mamakalar shi, sun kuma san yadda za su iya ainihin kwankwatsa shi. Aw ardi shubahihim, ko kuma gabatar da shubuhohinsu. Ka zo wurin malaman sunna kana cewa to ai sun ce kaza, to ai sun ce kaza, to ai sun ce kaza, to ba a yin haka. Shi yasa aka hana ka saurare. Ibnul Qayyim kafin ya zama Ahlus sunna salafi, ya daɗe a cikin biɗa, a cikin ta mai girma, shi da kanshi ya faɗi. In fact, garin muƙabala ne ma ya zo ya ja rikici da Ibnu Taimiyya ne, Ibnu Taimiyya ya fahimtar da shi, saboda yana ɗalibi mai karambani, mai son jan rigima, kaza kaza. Garin haka Allah ya taimake shi, Ibnu Taimiyya ya shiryar da shi da shirya Allah. Ana nan me ya faru? Sai ya yawaita yi wa Ibnu Taimiyya tambayoyi game da shubuhohi, game da bidi'o'i waɗanda ya kwankwada. Guba, biɗa guba ce. Kana daɗewa ko tanki nawa na madara ka sha, ba za ka iya amayar da biɗa gaba ɗayanta ban dai ka kwankwaɗe ta. Saboda haka gashi ya zama yaro salafi sunna, amma kullum sai yana cewa malamin shi kaza. Sai Ibnu Taimiyya ya ce mishi, kaga kai, zo ka zauna. Sai Ibnu Taimiyya ya zaunar da shi, ya ce, ka yi ƙoƙari ka mai da biɗa da take wucewa a cikin zuciyarka kake tunaninta, ka mai da zuciyarka kamar gilashi ko kamar madubi, mirror. Mirror, idan wani mugun abu ya zo ya wuce ya ga abin, kai in ka zo ka tsaya da kyakkyawar rigarka da turare, ai ba za ka ga wannan shaida abin ba. Amma shi mirror ya gan shi, madubi ya gan shi. Idan kuma wani abu ya zuba kamar gari ko wani sukari ya zuba akan madubi, kakkaɓewa yake zube ƙasa ko? To Ibnu Taimiyya ya ce ka yi ƙoƙari zuciyarka ta zama haka. In ma ka ga abin ya wuce, in ma ya taɓa ka, ya santsi ya faɗi. Sai ce kar ka mai da zuciyarka ta zama kamar soso. Kaga soso, duk abin da ya zuba a jiki sai makalkale har wani ya zo ya gani. Wannan wasiya ce Ibnul Qayyim ya ce malami na Ibnu Taimiyya, qaddasallahu ruhahu, a lokacin ya rasu, yake cewa malami na ya yi mini wasiya, wasiyar da ba na tsammanin na taɓa amfanuwa da wata wasiya kamar wannan. Shine ba da labarinta a cikin littafin shi mai suna Miftahu Daris Sa'ada. Allahu akbar, Allah ya gafarta musu.